الرحمن الرحيم. إله العالمين، فنسألك الصلاة والسلام على حبيبك محمد. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على نبي الذي مثله ما كان ولم يكن أبدا. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على سبيل الرحمة والسلامة، دليل الخير والخيرات، مفتاح السلامة والأمانة، النبي الأواب محمد. يا ذا الجلال والإكرام، فصل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين كلها، النبي ولو بين الأنبياء وهو نبي ولا شك. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على رسول المرسلين كلها، النبي الأواب تاج العز والكرم، من أكرمه الله بنفسه محمد. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على دائرة السلامة والأمانة، أمينك المأمون من آمنت به محمد وأعطيته كل شيء، كريم الكرماء من فتح الخير، أول عابد، أول من أوحدك بتوحيده نوحدك يا أرحم الراحمين. فصل وسلم عليه ما دمت أنت الله وهو أحمد. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على قائد المتقين والأنبياء والمرسلين كلها، فصل وسلم على من بسببه تغفر الذنوب محمد. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على من فاق الإمداد ولا أحد يمد حبيبنا محمد رسول الله. قد سمى الله حبيبنا فيما أداه وصورته ولا يحتاج إلى أي شيء. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على سيد الأولين والآخرين، الفاتح الأولين والآخرين كلها، عالم الظاهر والباطن محمد، كريم من في يده كل الخير، من سن العبادة وهو سيد يوم الحشر وفاتح الجنة. فصل وسلم على من ليس من أعلى فوقه فهو غاية المراد محمد. فصل وسلم على سيد كل من آمن وعرف أو آمن ولم يعرف أو لم يؤمن ولم يعرف، فلا بد أن يكون تحت قدم حبيبنا محمد. يا أرحم الراحمين، فمرادنا كوننا معه، فنسألك الصلاة والسلام عليها حتى لا يبقى من الصلاة شيء، وارحم حبيبنا محمد حتى لا يبقى من الرحمة شيء. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على حبيبنا محمد المدثر صلى الله عليه وسلم. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا ببركة من لا تؤدب قلبا التي أحبه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Idan Allah da amincin Allah ya tabbata ga annabin da Allah baya azabtar da zuciyar da take son sa da ɗai. Maɗayanci fefe na Ubangiji shi ne yake ware tsakuwa da tsaba, cikakke isasshe hanyar Allah dodar, karimin da ba ko ga Allah babu nabiyinsa, mafificin da kowa ka gani yana ƙarƙashinsa, arzikin da har abada rashi baya zuwa da'irarsa, karimi uban kowane mai uba, uban kuma mara uba, hanyar shiga, karagar tsira, katangar annabawa da manzanni, madafa ga wanda duk Allah ke ƙauna, maɗayanci wanda ya ɗayanta mana Allah ɗaya tak, mai girman da ko ga Allah baya cewa ga kishiyarsa, annabin da kowa yake hari a gurinsa yake dakatawa, mafi girman bayi wanda a duk halitta ba abin da Allah yake cewa a so kamar san Muhammadin Rasulullah. Babu mai tanaji ga Allah fiye da itanajin Muhammadin Rasulullah. Ba abin da yake farantawa Allah fiye da a gaya man manzon Allah. Ba abin da Allah yake so irin ya kana da kuda Muhammadin Rasulullah. Babu ɗabi'a ta gari in ba koyi aka yi da manzon Allah ba. Babu tataccen ilimi sai wanda aka ji a bakinsa. Babu tataccen koyi sai koyi da gabansa. Babu tataccen zikiri sai irin na bakinsa. Babu tataccen istiqama sai zama a gidansa. Babu tataccen tsira irin a ce ka bi tawagar Muhammadin Rasulullah. Annabin da ne, annabin yau, annabin gobe, tsofaffin annabawa da kakannin annabawa annabin su ne, na yau da saurayin yau da budurwar yau kuma annabin ta ne, shi kuma ake jira a kiyama Muhammadin Rasulullah. Ba wani littafi da izo da isa ba da Muhammadin Rasulullah ba. Babu shari'a da Ta zauna ba da Muhammadun Rasulullahi ba, babu sharadi da yawan su ba da manzon Allah ba, ba izini abin riko ba da manzon Allah ba, babu tsira da yake tabbata ba da Muhammadun Rasulullahi ba, babu wani fahari ga Allah da ya fice ce ma ga Muhammadun Rasulullah, babu fahari ga annabawa da ya fice ce maka ga Muhammadun Rasulullah, babu isa gawa ga sahabbai da ya fita Muhammadun Rasulullah, babu gada gadara irin ta tabi'ai irin manzon Allah, babu nuni da tunkawo irin na auliya'ullahi kam da ya fita Muhammadun Rasulullah. Tsani ne na bayi, igiya ce ta Ubangiji. Tsani ne na bayi da shi ake cimma fadar Ubangiji a zauna lafiya. Igiya ce ta Allah da shi Allah yake zabarin masu tsoron Allah. Shi kadai ne uzuri da wannan annabin mai girma nake mana barka da haɗuwa a cikin ƙaunarsa Muhammadu Rasulullah. Wani mai girma ne da ba kowa Allah yake dora wa shi a zuci. Wani kulli ne na Ubangiji da ba kowa Allah yake ba wa shi ba. Wani isa ce da ba kowa ne masoyin manzon Allah ba. A samu kowa iso Allah, amma ƙaunar Rasulullah sai wane da wane, wane da wane, wane da wane, inda annabi ba azaba, inda annabi Allah baya fushi, inda annabi baya hanawa, inda annabi baya fari, inda annabi baya takurawa, ba kowa da yake samu Muhammadu Rasulullahi ba. Can daga da har tsananin kafirai da suke roƙon ai musu azaba, da kan suke cewa ai mana azaba in annabi gaskiya ne. Ko babu wanda ya fi annabi gaskiya. Inda akwai mai gaskiya a wajen Allah to kowa ya bayan Muhammadu Rasulullahi ne. Kamar ya to wa ikai sakataren mutum gaskiya, wanda wakilin Allah ne, wa kai shi gaskiya? Wa kai lauyan Allah gaskiya? Wa kai spikan Allah gaskiya? Wa kai babbadan Allah gaskiya? Wa kai wanda Allah ya hada sunansa da nasa gaskiya? Zan koma. Wa kai wakilin, wa kai sakataren Allah gaskiya, wanda duk ita Allah a bakinsa mai wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk wanda ya ji Allah yau a duniyar jiya da yau da gobe a bakin mai gida idi Muhammadun Rasulullah. Wai wakilin Allah gaskiya, wai wakilin Allah shine Muhammadun Rasulullah, wanda ba dan shi ba da ba abin da ya hada mu da Allah. Ba wanda zai san ma Allah abun bauta ne, ba wanda ya san Allah yana da girma, ba wanda ya san Allah yana da aljanna, ba wanda ya san Allah yana da azaba, ba wanda Allah ya san Allah yana da rahama, ba wanda ya san Allah yana da ni'ima, ba wanda ya san Allah ne ya kagar, ba wanda ya san Allah ne ya duniya, ba wanda zai san Allah yana da lahira. Waye sababin sanin shi ne Muhammadun Rasulullah. Waye kai Allah, waye kai wakili lauyan manzon Allah, lauyan Allah gaskiya. Allah ina da lauya, ina da gwani wanda zai tsaya can sai abin da i faɗa da shi Allah yake aiki. Da kai ka cewa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu har zuwa ƙarshen aya. Wannan annabin wa kai shi gaskiya da isa duk duniyar Allah kaf, wa ifi cikon la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah gaskiya. Duk mai gaskiya ina bayan cikon ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Duk wani mai gaskiya bai kai buɗe sallah ba, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Duk mai gaskiya bai kai mukullin sallah ba, shine assalamu alaika ayyuhan nabiyyu cikin tahiya. Duk wani isasshe bai kai mai aman ayar Qur'ani ba. Wanne kenan? Shine Muhammadur Rasulullahi allazi anzala alqur'ana bi lisanihi Muhammadur Rasulullah. Duk wani hakimi mai adalci bai kai mai hadisi ba Muhammadur Rasulullah. Duk rukunin ibada bai kai kwafin fiqhu ba Muhammadur Rasulullah. Duk wani matsayanci bai kai wanda aka sauka da ayatul kursiyu ba. Wannan mai gaskiyar kuma jarumi wanda ya tare wa Allah fada. Ka taɓa jin wani halitta ya tare wa Allah fada? Ka gaya musu sai Muhammadur Rasulullah, wanda Allah ya ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqin wa ghaluz alaihim wa ma'awahum jahannam. Allah ce ya kasu sun kini, muza musu sun kini, murkuda musu sun kini, miƙo su wa ma'awahum jahannam, babbake maka sun sa a wutar jahannama. Me yasa? Dan sun kini, kai kuma kai ne wakili na. Ga ya musu ni kai kasan ni, biyar da su kai ne nawa, kira su kai ne da'ira ta, jawo su kai ne gurbi na, miƙo su kai ne wakili na. In musu rahama in sun soka, in musu azaba in sun kika, in ba su in sun nema, in hana su in sun rasa. Kai kadai da kai kadai nake karɓar uzuri. Ta rage alam ya atikum nazi, shin annabin bai zo ba ne? Kalu bala, lalle ya zo, to ba ku da uzuri. Kad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma anzala Allahu min shay'in, za ku shiga azaba.
Wanda ya ce bai zo ba, to ma kunna mu'azzibina hatta naba asar rasula. To su kuma manzannin waye ubangidansu? Annabi.